So ku tabbatar mun a comment section, haka ne halayyar mu yake? To in dai haka halayyar mu yake, gaskiya, maganar gaskiya, dole mu tashi mu gyara, dole mu tashi mu gyara, saboda wannan son kai ne, kuma wannan son kan babu inda zai kai mu sai illa ga halaka. Babu inda wannan son kai din zai kai mu sai cutar da kanmu, mu ƙara cutar da ƙasar mu. To don haka dole ne mu tsaya mu gyara. Da haka ku tabbatar mun a comment section, haka ne wannan magana yake ko ba haka yake ba? Mu je zuwa.
A ce yanzu inda a ce Inyamurai ne suke riƙe da miyagun makamai a arewacin Najeriya suke yin wannan ta'addancin, ko da ko Inyamuran nan suna sallah, musulmai ne, za ku nemi cewa a yi sulhu da su? Ku gaya mana gaskiya, addinin Musulunci kuke karewa ko kabila? Saboda ni dai na sani Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu da yayi yaƙin Biafra bai yi irin wannan ta'addancin ba, gwamnati ya yaƙa, amma kun fi kyamarsa fiye da waɗannan 'yan ta'addan. Yanzu ku kun yadda mutum ya shigo cikin gari ya tadda sabuwar amarya, ya danne ta gaban angonta, in ya gama bukatarsa ya yi garkuwa da angon ya tafi da shi, ya saka taron miliyan 50, ya ce sai an kawo tukunna zai saki wannan angon. Kuma ku ce sai dai a sulhu da shi kawai saboda sunansa Bello. A cikin arewacin Najeriya nan an yi fira da ɗan ta'adda, ya gaya wa duniya a BBC cewa shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba, kuma dukansu musulmai ne. Amma kun ce sai dai a lallashe shi, a riga bashi maƙudan kuɗaɗe, ana sulhu da shi kawai saboda sunansa Alero. To wallahi ku sani, ka so naka duniya ta ƙi shi.
In dai haka ne wannan maganar take, ta tabbata haka ne, mu mun san gaskiya, sai dai in za mu kita. Kuma duk rashin son gaskiyanka ba ka isa kama kanka ƙarya ba, kai ma ka san akan rashin gaskiya kake. To don haka ta wani hanya za mu bi mu gyara haka don ganin an samu maslaha kuma an kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya? Don haka dole mu cire tsatsauran ra'ayi, dole mu cire son kai, dole mu cire tsana na kabila ko na wani yanki a cikin zukatanmu. Mu tabbatar da cewa manufar mu guda ɗaya ce a ƙasar mu, shine mu kawo zaman lafiya, kuma sannan mu sa ƙudurin cewa za mu fatattaka ɗan ta'adda ta kowane yanki yake. Kai ɗan ta'adda, ko a cikin gidanka yake, ka fatattake shi. Ba magana ɗan uwanka, yarenka, kabilanka, sunan ku ɗaya, babu shi. Ba maganar addini, ba maganar kabilanci, saboda ɗan ta'adda in ya tashi maka ta'addanci, babu ruwan shi addinin ka, ba ruwan shi da kabilancin ka, ba ruwan shi da yarenka, ba ruwan shi da shi jinin ka ne, zai maka ta'addanci. To don haka dole mu haɗa kai wurin kawo zaman lafiya ƙasar mu baki ɗaya. Ku sa mana ra'ayukanku a comment section, ku tabbatar mana da cewa wannan magana gaskiya ce ko ba gaskiya bace, kuma sannan menene way out akan wannan abu? Mafita muke buƙata a wannan lokacin, ba tribalism da addini ba. Kasan Ukraine, watan Zelensky, ya ji wahala, ya ji wahala, ya ji wahala a hannun Rasha. Da kanshi ya fito ya ce shi fa ya gaji da wannan yaki, kawai shi kawai abin da yake buƙata a zo a tattauna domin a kawo maslaha. Shi buƙatar shi kawai kasan shi ta samu freedom kuma a samu zaman lafiya a kasan shi, a dakatar da yaƙin nan. A inda yake cewa jiya kenan yake gabatar da wannan bayanai, yace yau zai sauka a birnin Turkey domin ya gana da shi da shugaban kasan Turkey, wato Erdogan. Yace yana so su gana da shi domin a samu maslaha yanda za a samu daidaito tsakanin shi da shi da Rasha. Shi kawai yana buƙatan zaman lafiya ne a ƙasarsa kuma ya samu freedom a ƙasarsa. A inda ya bincika cewa ƙasar America shigo shigo ba zurfi take masa. A yanzu haka dai ya canza iyayen gida a doron duniya, yanzu ya canza iyayen gida, yanzu ya gudu, ya gudu daga hannun America, inda ya ce ya gane America shigo shigo ba zurfi take masa, kuma sannan America tana janye wasu tallafi tallafi da take ba ma ƙasan shi ba kamar da ba, kuma sannan ga makaman shi suna ta yin ƙasa. Ya ce a yanzu haka shi neman sasanci kawai ke da ƙasar Rasha, kuma zai gana da shugaban ƙasar Turkey don ya samu musu maslaha tsakanin su da shi da ƙasar Rasha. Kuma ya ƙara haɗa kai da shi da ƙasar Faransa don ganin cewa a zo a samu maslaha, saboda a tunaninsa America kawai tana mai shigo shigo ba zurfi ne. Watan shi sai a idan shi ya buɗe kenan. Da san da duniya take gaya mai cewa shekaru da ya share yana faɗa da Rasha, da a wannan lokacin, shekarun da ya ɓata a wannan lokacin, da ya mai da hankali wurin samun maslaha da sasanci tsakaninsa da Rasha, da tuntuna an kawo ƙarshen wannan abu. Amma tun da Amerika ta ziga shi, ta ziga shi, ta dinga ɗiban makamai tana bashi, gashi yanzu ai rugu-rugu da ƙasarsa, kuma ta koma tallafin da take ba ma ƙasarsa ɗin tana ta janye su kaɗan kaɗan, tana janye abin ta bata bashi, saboda ita ma ɗan Amerika neman hanyar tsira take a yanzu haka, ba ta da wannan kuɗaɗen da za ta ci gaba da sponsoring ɗin yaƙi yaƙi da yaƙi yaƙi da take yi a wannan a duniya da wasu ƙasashe. Don haka ita ma neman taimako take ita kanta Amerika ɗin.
To yanzu ta fara janye mai tallafi, shi kuma yana nan ya rasa ina zai yi, saboda tallafin da ake bashi yake shiga yaƙin nan. America ta fara janye wannan tallafi da take bashi, watan kowa ya je da kanshi kenan, nafsi nafsi kenan, kowa ya ta kanshi. To yanzu haka yana neman taimako. Kuna gani cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai saurare shi akan wannan taimakon, ko a'a sai an ƙarasa yaƙin da yanda dai aka fara kawai?